Dukkanin godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya ɗaukaka a kaɗaitarsa,
Wannan kai, yaran nan ku zauna, kun tsare mata, ku zauna.
Sannan ya gagari dukkanin komai a dukkanin halittunsa da ƙudurarsa. Abin godiya marar gushewa, abin godiya marar ƙarewa, masanin abin da ke ɓoye, babu abin da ke ɓoyuwa masa a duk halittunsa, ba abin da ke masa kamanceceniya balle ya ɓuya gare shi. Wanda ya ƙage dukkan komai da sani, mai rinjaye a kan dukkan komai. Ina mai shaidawa da Allah, wanda ya cika zamani da tsarkakarsa. Kuma ina shaidawa cewa wanda komai ya ƙanƙantar da kai ga ƙudurarsa, kuma komai ya ƙasƙanta da kwarjininsa.
Kun tsare wanda ake yi, an ce su gani a can.
Shaidawa da Rububiyarsa.
Kuma a yau.
Isar da abin da Ubangiji na ya saukar. Ubangiji na ya sanar da ni cewa idan har ban isar da wannan saƙon ba, kamar ma ban isar da dukkanin saƙonnin da Allah ya aiko ni da shi ba. Kuma ya lamunce min kariya daga mutane da za su zarge ni bayan isar da wannan saƙon. Shi ne kuma Allah Alkafi, inda yake cewa: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. Wannan magana akan khalifancin Ali bin Abi Talib alaihi salam ta sauka. Ya ku mutane, hakika ban tauye ba a wurin isar da saƙon da Allah ya saukar a gare ni ba. Kuma ni ne mai muku bayani game da dalilin saukar wannan aya. Hakika Jibrilu alaihi salam ya sauko gare ni fiye da sau uku, yana mai min wahayi tare da sallama a gare ni, sannan in tsaya akan wannan matsayi. To ku sani ya ku taron farare da baƙaƙe, ku sani cewa Ali bin Abi Talib ɗan uwana ne, wasiyina ne, kuma khalifa ne, imami ne a bayana, wanda shi a gare ni kamar Haruna ne a wurin Musa, sai dai babu annabi ne a baya. Lallai hakika Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wannan ayan akan Ali ɗan Abi Talib, inda yake cewa: إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. Kuma Ali bin Abi Talib hakika shi ne wanda ya tsaye da sallah ya kuma ba da zakka, yana mai nufin Allah kaɗai da aikinsa. Har na roƙi Allah Ta'ala ta hanyar Jibril a yi min sauƙi wurin isar da wannan saƙon. Ya ku mutane, wannan saboda ilimin da nake da shi na ƙarancin masu imani da tsoron Allah, da yawan munafukai a cikinku, wanda Allah ya siffanta su a cikin littafinsa da cewa suna faɗi da bakunansu abin da babu shi a zukatansu, da yawan cutarwar da suke mani, har inda suke ce mini uzunun. Ya ku mutane, ku sani cewa lallai Allah ya nasabta muku shugaba kuma imami, wanda Allah ya farlanta yin da'a a gare shi, na daga muhajirina da ansar da waɗanda suka bi su da gaskiya. Haka nan ga mutanen ƙauye da na birane. Hukuncin Ali zartacce ne a kanku, al'amarinsa abin zartaswa ne, wanda ya saba masa tsinanne ne, wanda ya bi shi rahimtacce ne, wanda ya gaskata shi Allah ya gafarta masa, kuma ya gafarta wa duk wanda ya ji shi kuma ya bi shi. Ya ku mutane, wannan shine ƙarshen matsayin da zan tsaya in yi magana da ku. Saboda haka ku saurara, ku bi kuma ku miƙa wuya ga umarnin Ubangiji. Allah shine waliyin kuma Ubangiji. Sannan baya ga Allah kuma Muhammadu manzon shine kuma waliyin wanda ke tsaye yanzu yana magana da. Sannan bayana Ali ne waliyin, jagoranku, shugabanku da umarnin Allah Ubangiji. Kuma sannan shugabancin nan a zuriyarsa za ta dawwama da ‘'ya'yansa har Har ya zuwa ranar da za ku gamu da Allah azza ismu da manzansa. Ba halal sai abin da Allah ya halasta, ba haram sai abin da Allah ya haramta. Allah ya sanar da ni halas da haram, ni kuma na isar da ilimin da Allah ya sanar da ni a littafinsa na halas da haram ɗinsa. Ya zuwa Ali, ya ku mutane, shi Ali ɗin nan shi ne jambullah wanda ya sauka littafinsa, domin kada rai gobe ta ce kai sona. Ya ku mutane, ku lura da Alƙur'ani, ku fahimci ayoyinsa, ku yi nazarin muhkamansa, kar ku bi mutashabihansa. Na rantsai da Allah, babu wanda zai iya bayyana muku tsawatarwar Alƙur'ani, ba wanda zai iya bayyana muku tsawatarwarsa, ba wanda zai iya bayanin tafsirinsa, sai wanda yanzu zan riƙe hannunsa in ɗago shi inda nake nan, ya yi daura da ni, in sanar da ku cewa man kuntu maulahu fa hadha Aliyan maulahu. Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wa khazul man khazal. Shine Ali bin Abi Talib, dan uwana, wasiyina, kuma biyayya gare shi daga wajen Allah ne azza wa jalla ya saukar mana. Ya ku mutane, Ali da tsarkakan ɗiyansa da zuriyansa su ne nauyi ƙarami, Alƙur'ani kuma shi ne nauyi babba. Kowannensu biyun nan yana bayanin ɗan uwansa kuma yana dacewa da shi. Alƙur'ani yana bayanin su ne, su ma suna bayanin sa ne, kuma daidai suke, ba su canzawa, ba za su rabu ba har sai sun gamu da ni a ƙorama. Ku saurara, kira ɗin nan su ne amintattun Allah a ƙasarsa, a halittarsa, su ne hakimansa, malamai a cikin ƙasarsa. To ku saurara, na fa isar, ku saurara, na fa jiyar da ku saurara, na fa bayyana mu, ku saurara, Allah azza wa jalla ya ce, ni kuma ina gaya mu daga wajen Allah azza wa jalla. Ba wani amirul mu'minina in banda wannan ɗan uwan nawa. Bai halatta shugabancin muminai ga wani ba a bayana in banda shi.
Ya مولاي علي، لبيك يا علي، لبيك يا علي، لبيك يا علي، لبيك يا علي.
Ya ku mutane, wannan shi ne ɗan uwa kuma wasiyina ne, wanda ya kiyaye ilimina, khalifa na a al'umma, kuma kan tafsirin littafin Allah azza wa jalla, kuma mai kira zuwa ga Allah, mai aiki da abin da Allah ya yarda da shi, mai faɗa da maƙiyan Allah, kuma mai biyayya akan ɗa'an Allah, mai hani ga sabon Allah, khalifan manzon Allah, kuma shugaban muminai, kuma mai cewa ina mai faɗi a madadin Allah, a wurina babu canji, ita kenan maganar ba saki. Ya Allah, kai walici ga duk wanda ya nuna walici gare shi, kuma kai gaba da duk maƙiyinsa, ka tsine wa wanda ya musanta shi. Da shi ne Allah ya cika ni'imar addinin, kuma ya ce muku musulunci ya zama addini. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin.
صلوات على محمد.
Ya ku mutane, lalle Allah ya cika muku addinin ku ne da imamancinsa, wanda duk bai shugabanci da shugabancinsa ba, da kuma na ‘'ya'yansa, tsatsansa, baya zuwa inda nake alkiyama. Waɗannan su ne waɗanda ayyukansu suka ɓaci, kuma su ne madawwama a wuta, ba za a sauke musu azaba ba, kuma ba za a saurara musu. Ya ku mutane, ku sani, Iblis fa ya fitar da Adamu ne daga aljanna da hasadarsa, kar ku yi masa hasada. Ayyukan ku su ɓaci, ƙafafun ku su goce. Adamu fa an saukar da shi ƙasa saboda kuskure kwara ɗaya, alhali shi zaɓaɓɓen Allah ne. To yaya a gare ku, ga ku ga irin wanda tsakankanin ku akwai maƙiyan Allah? To ku saurara, ba mai kin Ali sai ɗan wuta.
Ba wanda zai so shi sai ɗan aljanna, ba mai son shi sai mumini, munafiki kuwa shi ne ke kinsa. Dangane da shi Allah ya saukar da faɗinsa: Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr, innal insana lafi khusr, illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Ya ku mutane, ku saurara, ni hakika na bar imamanci da shugabanci gado a zuriyata zuwa yawmul kiyama, kuma na isar da abin da aka umurce ni da shi. Ku shaida, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku yi mubaya'a ga Ali alaihi salam, amirul mu'minin, da Hassan da Hussein da a'immatu wanzazzu tsarkakakku a baya. Ya Allah, ka halakar da duk wanda ya yi yaudara, kuma kai rahama ga duk wanda suka cika alkawarinsu. Wanda ya tauye, ya tauye wa kansa. Wanda ya cika alkawarin da ya yi wa Allah, da sannu za a ba shi ladansa mai girma.
Sannan duk wanda ya ji, isar ma wanda bai ji ba, ɗa ya isar ma ubansa, uba ya isar wa ɗansa, miji ga mata, mata ga mijinta. Ku yi ta isarwa har abada. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Wai me ya same shi ne? Ya ƙi ɗaga hannun ɗan uwan shi a gaban jama'a.
Kai, ba ka ga wani lokacin da ya ɗaga hannun ɗan uwansa ba, gidansa ya yi wani walau, ya yi wani garau kamar ya yi hauka.
Kuma hauka ne, kuma menene abin da yake faɗa ne ba zai taɓa yiwuwa ba. Mu bi ɗan uwansa, mu bi gidansu wai har abada. Bayan mun bi shi lokacin ya ce shi annabi ne, yanzu kuma zai tafi wai mu bi gidansu, kuma ma za mu ta bi ne har abada. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba.